Wallahi inda ni Bature ne, da sai na yi karan teaching hospital, ce sun kashe mun mata. Abin da ya faru, bayan kwana 2 sun je an ce malaria ne. Mun zo mata allura na malaria, ta dan samu sauƙi. Washe gari sai ta ce mun tana jin kirjinta yana mata zafi da gefenta. Sai ne wani likita magana, ce to ai kawo ta emergency mana. Na ce to shikenan. Muka ɗauke ta ni da kaina da yan uwanta muka je. Da muka je sai aka ce ai ta samu low sugar ne, wai shuganta ne ya sauka, amma yanzu sugan an sa mata ruwa ya zama daidai. Duk ina gurin. To bayan sa mata ruwa ya zama daidai, tana ta ƙara, tana ta ƙara, tana ta ƙara. Sai na ga numfashinta yana sama-sama. Na kira CM ɗin da kansa, na gaya masa, ce ga halin da ake ciki. Ce to ya turo likita, za a zo a kai ta ICU, intensive care unit, inda ake sa mutum oxygen. Ce to shi kenan. Kun san da muka yi magana nan da shi, billahi allazi la ilaha illa, sai da aka yi awa guda da rabi likitan bai zo ba, likitan bai zo ba. Kuma kun san illan da yake sa haka yi, yawanci likitoci yanzu suna da private clinic. Kun san illan ko? Kun san wannan ko? To mun sani ba, wannan yana ya tafi ce awa guda da rabi bai zo ba, kuma numfashi sama sama. Kai ka san ba numfashi ba rayuwa, tana buƙatar oxygen. Can sai gashi ya zo. Da ya zo sai na ya ce mun, wa yake kula da ita? Na ce ni ne. Sai kama mun tambayoyi. Sai ji tambayoyin da yake mini shine likitan da ya yi ƙoƙarin cewa an daidaita shuganta shi ya yi, ga record. Kaga ke na nuna bai nuna record ba. Sai na repeating abubuwan can, abubuwan da ka yi mini tambayoyi shi aka yi mini. Abin da nake buƙata yanzu, ka ba da go ahead a zuwa ɗauke ta a sa ta oxygen iska. Sai ce, malam, ka yi haƙuri, wannan ayi is a minor case, case ne, ba wani abu, kai hakunci numfashi ne fa.